Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo wanda zai nuna mana wasu ɓoyayyun sirrika game da Facebook Messenger wanda muke sa mutane da yawa ba su sani ba. Wannan dalilin ne yasa muka zaƙulo shi domin mu kawo muku mutane su ƙaru. Sannan ina kyauta zaton cewa kuma za ku yi sharing zuwa ga abokanku na Facebook, WhatsApp ko kuma Instagram domin su ma su ƙaru. Duk da kasancewa mutane da yawa suna amfani da Messenger, sai dai kuma da yawa ba su san wasu abubuwa ɓoyayyu waɗanda muke za mu iya kiransu da sirrika daga cikin Messenger ɗin ba. To yau mun ƙudiri niyyar kawo bidiyo wanda zai nuna mana waɗannan abubuwan daga cikin Messenger ɗin domin mutane su ƙaru, domin zai taimaka ƙwarai kuma zai sauƙaƙa ma hanyoyin chatting ɗinka. Kafin mu je kai tsaye zuwa cikin tutorial na bidiyo ɗin namu, za mu so 'yan uwa wanda suka fara ziyartar wannan channel a yau ɗin nan da su danna subscribe, sannan kuma su yi su taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai taimaka muku samun bidiyoyin mu a duk lokacin da muka ɗora. Da farko, na ɗaya shine sharing na location. Ta hanyar Messenger za ka iya sharing na location zuwa ga abokinka domin ya san inda kake. Wannan hanya ce mai sauƙi. Yanzu dai mu fara zuwa cikin Messenger ɗin mu tukunna. To, bayan ka shiga Messenger ɗinka daga haka, duk ga messages nan. Misali, wannan abokin nawa zan zaɓe shi, ina so in yi masa in sharing na location domin ya ga inda nake. Abin da zaka fara yi shine waɗannan ɗigunguna guda huɗu da suke ɓangaren hagu, sai ka danna a kansu. Idan muka duba da ya fito mana da wasu abubuwa nan, zamu ga na farko an sa location, to shi zaka taɓa. Zai nuna ma irin location ɗin da yake. Idan ka shirya tura masa, to kawai sai ka tura masa shi a live location. Ga nan ina hanyar Zaria Road a daidai wani waje, gashi nan ya nuna shi. Idan ya shiga zai gani. Zai tura masa wannan live location ɗin nawa ne tsawon minti 60. In ne shiya shi kenan ya tafi. To wannan kenan. Na biyu kuma shine zaka iya canzawa mutum suna a cikin Messenger naka. Misali, kana da mutane da yawa a cikin friends naka na Facebook wanda kuke chatting da su ko da yaushe, sannan kuma suna da suna iri ɗaya. Misali, Abubakar wani, shi ma wancan Abubakar wani. Hakan zai iya baka ciwon kai ta bambancewa, watakila message ɗin da ya kamata ka tura wannan ba shi ya kamata ka tura wannan ba. To domin magance wannan matsala, abu za ka yi, za ka iya canza masa suna, ka sa masa sunan da za ka fi gane shi da shi a koda yaushe. Yanzu misali, kamar wannan ɗin in na shiga, zan iya canza masa suna. Abin da za ka yi, daga can sama kan profile nasa sai ka danna. Idan ka danna, a nan ƙasa za mu ga an sa nicknames, sai ka yi clicking a nan wurin. Za ka iya mai setting nicknames, wato ma'ana ka cire sunan shi ka sa masa wani. To sai ka sake clicking a wurin, sai ka goge wannan sunan nashi da yake kai. Misali, sai ka sa masa sunan da zaka fi gane shi da shi a koda yaushe. Bara in sa. To shikenan, sunan shi ya canza. Ko da ka canza waya, in dai har wannan Messenger taka ce ba wani Facebook din bane, to wannan sunan ne zai ci gaba da bayyana a cikin profile nasa. Sannan wannan ya hutar da kai, ko da a ce akwai masu irin sunansa da yawa, kana ganin wannan ka gane shi, baka da matsala. Sannan wannan zai taimaka ma wurin magance irin waɗannan abokan wanda ko da yaushe za su na ta canza suna irin duk shekara ɗin nan. Sai na uku shine za mu je yadda za ka yi voice call ko video call ko kuma voice message. A da mun sani cewa iyakacin text message ake yi a Facebook. To yanzu Messenger sai suka kawo mana sauƙi ne cewa za ka iya yin voice message, sannan kuma za ka iya yin voice call, kuma za ka iya yin video call. Wayannan da muke gani, abubuwa guda uku nan daga sama hannun dama, in muka danna na farko zai kai mu directly wurin voice call ne. Za mu yi amfani da data, za mu tafi voice call. Idan ba ka buƙata, za ka yi cancel. Idan audio, idan video call ne, wannan ɗin shi ma za ka yi amfani da shi. Sannan kuma daɗin daɗawa, shi Messenger ta ba mu damar da za mu iya recording voice namu, sannan mu tura wani daga cikin abokanmu na Facebook domin ya gani. Wannan alamar ta mic ɗin nan wadda ta bayyana a nan ƙasa ita ce alamar da za ka yi amfani domin recording. Idan ka yi holding nata, za ta recording duk maganar da za ka yi. Kana gama recording sai ka saki kawai, message ɗinka zai tafi. To wannan kenan. Abu da gaba da za mu yi, Wannan da za mu yi magana akan shi shine za ka iya yin amfani da Messenger ko da a ce baka da Facebook account. Akwai irin mutanen nan waɗanda suke tunanin cewa Facebook hauragiya ta yi yawa, Facebook kaza kaza ta yi yawa. To, dan uwa mai irin wannan tunanin, yanzu sauƙi ya samar ma. Ba dole sai kana yin Facebook ne zaka iya amfani da Messenger ba. Zaka iya yin amfani da Messenger, kai downloading ɗinta, ka sa numban ka, kai chatting da duk abokananka da zaka yi chatting da su ba tare da ka shiga cikin Facebook ba. Kana ɗauko Messenger naka, maimakon su ce maka sa account, za ka yi creating new account ne da iya numban ka kawai na Messenger, wanda da shi ne za ka ci gaba da messages ɗinka. To, abu na biyar shine, ɗan uwa, ko ka san cewa za ka iya yin game a wannan Messenger da kake ganin ta? Abu ne mai sauƙi. Farko abin da za ka fara yi, kana feji na Messenger naka, sai ka danna wannan abun na can ƙasa daga hannun dama. Idan ka danna shi, za ka ga ya buɗe ma wani waje ne inda daga saman shi an sa "Discover", daga nan an sa "Business", gefen kuma an sa "Games". Sai ka danna wurin games ɗin. Idan ya gama searching, zai binciko ma wasu game-gamai wanda mutane suka fi a Messenger. In mun duba, duk ga nan da yawa kala-kala. Wadda nake yi, za ka iya kuma gayyatar abokinka ku yi tare. Ba wai yana yi kana yana ganin ka kana ganin sa ba, a'a, za ku yi ne kuna masu sharing score tsakanin kai da shi, wanne ne ya fi wani. Kowace ka zaɓa a nan, sai za ka iya yin ta, sannan kuma kai sharing zuwa abokanka su gani. Idan ka kai wani matsayi, za ka iya sharing wannan score naka a cikin asalin Facebook account naka, kai share, kai posting cewa na ci kaza. Wannan kenan. Sannan sai trick namu na shida, wato ɗaya daga cikin sirrika namu na shida, shine dark mode. Dan uwa wanda baka son kana ganin fari ko da yaushe domin yana illata ma ido, ko ka san cewa zaka iya maida Messenger taka ta zama baka, ma'ana dark mode kenan, yadda zai sauƙaƙa ma? Abu ne cikin sauƙi. Kana danna wannan inda hoton nan naka ya bullo daga can sama ɓangaren hagu. Idan ka danna shi, zai buɗe ma inda setting yake. A saman farko zaka ga an sa dark mode, sai ka san da shi. Kawai na dannawa, Messenger ka gaba ɗaya za ta koma baka. Za ka dawo ka ci gaba da al'amuranka a yadda take ta baka ɗin nan. Da fatan mutane sun fuskanta. Wannan kenan. Sannan sai na bakwai shine za ka iya saita wani emoji a maimakon like ɗinka. Kamar yadda muka sani, a duk messages da muke yi na Facebook, yayin da mutum ya yi wata magana, za ka iya danna like domin jinjina mai ko kuma appreciating abin da ya faɗa. To, sai zama cewa wani lokacin muna iya gajiya da wannan abun, ko da yaushe like, ko da yaushe like. Misalin ko budurwanka ne kai ta mata like, ka gaji da wannan, kana son canzawa. To dan uwa, abu ne mai sauki, zaka iya canza shi ka sa wata alaman ko alaman love a wurin. Misali, in na shiga kan profile na wannan abokin nawa, kai tsaye sai in daina wurin profile nashi daga can sama. In ya buɗe mu abubuwan nan, daga nan gashi an sa emoji. Zan iya canza emoji din. Misali, in sa na ɗaya, duk wanda na ga dama a nan zan sa shi a matsayin emoji. Ko da yaushe zan iya danna shi a maimakon like ɗin da muka kasance muna sawa ko da yaushe. To, wadda kenan. Sannan sai na takwas. Na takwas ɗinmu shine Messenger ta kawo mana sauƙi ta hanyar tsara mana amfani da sticker da kuma GIF da kuma thumbs ups. Shi sticker ɗin nan, kamar yadda muka sani, da ana amfani da su normally ne a wurin yin message, a wurin yin posting da comment ana amfani da su. To, yanzu Messenger ta kawo mana wannan sauƙin, zaka iya sawa domin ita sticker tana representing wani emotion ko kuma wani abu wanda kake so ka faɗa. Ba dole sai ka faɗe shi ka rubuta shi ba, saboda tsawaitawa, sticker ɗin za ta iya mai wannan gurbin. Farko abin da zaka yi kawai cikin sauƙi, a daidai inda aka sa message ɗin nan, daga can ga ɗan alaman ɗan kai ne kamar emoji. Idan ka danna shi, zai kai ka inda bayan sun gama loading, yanzu zaka ga sticker ɗinka kala kala. Sannan kuma zaka iya zaɓen ɓangare ɓangare, tunda kowane pack pack kala kala ne. Zaka iya downloading kowane pack ka ajiye shi ka ci gaba da amfani da shi. Yanzu misali, idan na sa wanda duk gasu nan kala kala, zan zaɓi wanda nake so sai in tura shi. Wannan kenan. To, a ƙarƙashin dai na takwas akwai GIFs, wato wani hoto mai motsi wanda Messenger take ba mu damun tura shi, wanda zai iya taimaka mana wurin bayyana wani abu da muke so. Misali, ka yi abin da ya burge ni. Messenger ta tanadi GIFs waɗanda su watakila tafawa ne aikinsu kawai. Zaka iya turawa domin ya nuna cewa eh, lallai na yi appreciating ɗin abin da ka faɗa. A nan ɓangaren sticker, daga nan gefe akwai inda aka sa GIFs. Kawai sai ka dubo su, ga su nan kala kala. In sun gama loading, zaka iya zaɓen wanda kake so ka yi amfani da shi. Wannan kenan. To, bayan nan Sai kuma thumbs up na gaba. Thumbs up ɗin nan wani abu ne da Messenger ya tsiro da shi wanda idan mutum ya message za ka iya reacting akan message ɗin. Misali, wannan message ɗin zan iya yin reacting a kansa, shin na yi loving ɗinsa, ba na son sa, na so sa, ko kuma wani abu. Abin da za ka yi, sai ka danne kan wani message ɗin. Kana dannewa, to reaction kala-kala za su bayyana. Daga sai ka zaɓi wanne ne kake so daga ciki, sannan sai ka tura. Amma kuma ba wanda zai ga wa'annan thumbs up ɗin sai shi ma wanda yake amfani da Facebook Messenger kamar yadda kake amfani da ita. So wannan kenan. Na tara daga cikin wa'annan ɓoyayyun sirrukan shine za ka iya canza conversation kala. Kamar yadda muke gani a kodayaushe, conversation kala ɗinmu zai kawai sai blue kamar yadda yake a nan kodayaushe. Ka gaji da haka, kana son canza shi, abu ne mai sauƙi. Kawai sai ka je can wurin profile na abokinka. Idan ka je, za ka ga an ce kala, sai ka canza ta daga blue ɗin nan, in ka ga dama ka mai da ita nan. To duk message ɗin da shi ya yi ma ko kai kai, zaka ga sun bayyana a haka kamar yadda muke gani. Wannan sun bayyana a haka, can su yi koma nan, nan kuma su koma nan. To duk kalar da ka ga dama za ka iya zaɓenta, sai ka zo ka canza ta. Kun ga hatta waɗannan abubuwan na ƙasa wurin kyamara, hoto, wurin sa message ɗin, gaba ɗaya su ma sun canza kala. Wannan kenan. Sai mu je kan wannan ɓoyayyun sirrika namu na 10, shine za ka iya gyara hotonka ta hanyar drawing ɗan wani abu a jiki kafin ka tura. Wani lokacin hoto baya iya fidda ma'anar abin da muke so, don haka muna buƙatar mu ɗan yi wani ɗan zane a jikinsa domin ma'anar ta sake fitowa. To abu ne mai sauƙi. Yayin da ka je kan hoto za ka tura shi, misali idan ka zaɓa farko, kafin ka yi sannan akwai editing, za ka iya amfani da wajen brush, sai ka ɗan yi ɗan alama a wani wuri domin nuna cewa eh, wannan wajen nake nufi, akwai ma'ana a wajen. Za ka iya canza kalansa da duk yadda kake so, da duk yadda kake so. To wannan kenan. Za ka iya canza kalansa, ka zaɓi kalar da kake so ka yi amfani da ita domin illustrating wani waje, domin ba lallai hoton shi kaɗai ya ba da cikakkiyar ma'ana ba. To abu na gaba da zamu je shine za ka iya replying to a specific message. Kamar yadda ake yi a WhatsApp, muna yin group chat, sai wani sai message a can baya. Idan na yi reply nasa a ƙasa ba tare da ne wata alama ba, wani zai ɗauka da ina magana ne akan message na yanzu. To maimakon haka, sai kana zuwa sai kai haka. Idan misali wannan message zaka ɗan kau da shi gefe, zaka ga alama ta fito cewa eh, wannan amsar da na ba da ta wancan message ɗin ne da aka yi a baya. Ka rubuta duk abin da kake so, sai ka tura. To wannan abu na 11 kenan. Za mu je na 12, shine wanda za ka iya ganin dukkan friends ɗinka waɗanda suke a kan Facebook da kuma waɗanda ko da ba ku taɓa yin, ko da ba su yi adding naka ba, amma kuma message ya taɓa shiga tsakaninku, za ka iya ganin su ta amfani da wannan Messenger. Wannan abu ne mai sauƙi. Idan ka shiga nan wurin, idan ka farko inda zaka shiga, inda in ka shiga nan wurin, zaka ga alamar littafi ta fito a nan wurin. To idan ka shiga, gaba ɗaya zai gama searching dukkan friends ɗinka da kuma waɗanda kuka taɓa yin messages da su, ko da ba sa cikin friends ɗinka, za ka gansu a nan wurin gaba ɗaya. Duk ga su nan kun gani gaba ɗaya, waɗannan suna wasu daga cikin friend ɗina ne, wasu kuma sun turo min message ko na tura musu mun yi chatting, duk da ba sa cikin friend list nawa. Wannan kenan. Sannan sai na 11 shine za ka iya amfani da Messenger wurin duba SMS naka, wato texting message da aka turo ma ta layin ka, za ka iya amfani da ita wajen duba. Da farko ma in ka fara installing Messenger, ita da kanta za ta tambaye ka, shin kana so ka amfani da wannan Messenger din domin gani da kuma amsa text message da ake turo ma a layin ka? Idan ka ce eh, za ka dinga gani. Idan kuma ka ce a, ba za ka na gani ba. To ga wanda ya daɗe yana amfani, idan kana so kana ganin dukkan text message da ake yi ma ta hanyar a cikin Messenger, abin da zaka yi, zaka je kan profile naka wanda yake can sama, sai ka yi clicking akan nasa. Idan ka yi clicking, za ka yi scrolling zuwa ƙasa, za ka ga an sa nan SMS, sai ka yi clicking a kansa. Kana turning on nashi on, kai accepting yes, shikenan, duk messages ɗin da ake yi ma za ka na ganin sa a wannan Facebook Messenger ɗin. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, wanda kuma zan ce kusan shine na ƙarshe, Facebook Messenger already ita da kanta automatically tana enrolling kanta ne akan free mode.
Wato free take. Duk texting da za ka yi gaba ɗaya free ne, ba wanda za wannan, sai dai idan an turo ma bidiyo ko an turo ma voice message ko za ka tura audio ko dai da abin da ya shafi media, shi ne fa za su ce ka yi amfani da data wurin tura, amma gaba ɗaya sauran free ne. Ina fatan jama'a sun fahimci wannan duk bayanin da ne game da wasu ɓoyayyun sirrikan da ba kowa ne ya san su ba game da wannan ita Facebook Messenger. Gashi nan muna gani, kuma ina fatan an fuskanta. Don Allah, ga duk wanda bai gane wani abu daga cikin lissafin da ne ba, zai iya yi mana comment a ƙarƙashin posting da za mu yi wannan a YouTube. Insha Allah kuma zan zo in yi masa reply tare da cikakken bayani. Wannan kenan. Sannan kuma wayannan kaɗan ne daga cikin sirrikan. In Allah ya muna da rai, muna da nisan kwana, nan gaba zai iya zuwa mu ƙara ƙaro wasu daga cikin wanda ba lallai ne mutane sun san su ba. Wannan shine ƙarshen tutorial namu. Kada ku manta, kafin ku bar wannan, ku daure ku danna subscribe. Shi subscribe ɗin nan sau ɗaya ake yin sa, sannan ba kuɗi ake bayarwa ba. Idan ka danna, sai ka taɓa alamar ƙararrawa. Wannan zai sa ka dinga samun messages ɗinmu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan kuma ka yi share ga abokanka domin su ma su ƙare da wayannan, su san wayannan ɓoyayyun sirrikan, su fita daga ɓoyayyu su zama sanannun sirrika, domin mutane su amfani da su su samu sauƙi. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu, sai an jima.